أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 17 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan dai cikin Suratul Rum, aya ta 8, inda Allah ke cewa awalam yatafakkaru fi anfusihim. Su wa'annan da ba su yadda da saƙon Allah ba, masu ƙaryata manzannin Allah, ba su yi tunani ba a kansu, halittar kansu da kansu, yadda Allah ya musu halitta, ya sa musu komai a cikin halittar nan da ake buƙata. Ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi. Allah Tabaraka wa ta'ala bai halicci sammai da ƙasa da abubuwan da ke gudanawa a tsakaninsu sai don gaskiya, ba don cuta ba, sai don a yi adalci, a sakawa mai ɗa'a da ɗa'arsa, A sakawa mai taurin kai da irin nau'in taurin kansa. Kama ta dinu tudan. Kuma an yi su ne wa ajalin musamman, suna da ajali. An riga an ajiye shi, an yanke, zai zo. Wa inna kathiran minan nasi, da dama daga mutane, bi liqa'i rabbihim lakafiruna, masu kafircewa ne da saduwa da ubangijinsu, suna shakkan wannan saduwan, wato suna shakkan wannan tashi, balle a ce za a haɗu, balle a ce za a ƙirgo abin da mutum ya aikata, mai kyansa da mara kyansa, sannan a biya shi da kowanne. Kai, suna ƙaryatawa, la kafiru. Don da a ce an yadda in an mutu za a tashi, in an tashi za a yi sakayya, to gaskiya ba irin wannan rayuwar za a ci gaba da yi ba. Awalam yasiru fil ardi, ajib amruhum, ba su yi tafiya ba ne ba cikin ƙasa, ba cikin duniya. Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, menene aqiban na kafin su? An yi masu taurin kai irinsu, kila ma nunkinsu. Wancan suna da duk abin da ake da shi, amma an waye gari sun ƙare abin, an rasa, an ɗauke mulki ne daga nan an maishe shi can. In ɗaukaka ce ta ilimi, an ɗauke ta daga ƙasa kaza an maishe ta ƙasa kaza. Kanu ashadda minhum quwwa, sun fa kasance sun fi su tsananin ƙarfi na kafin ɗin nan. Mutanen da suke ɓamɓaro duwatsu suna gini da su. Yau ka dubi in ka je dutse da ɗan magirbinka, ko da magirbi bai haƙa dutse, da ɗan diganka, ka daka, ka daka, ka daka wani abin kaman ka cinye, ka sa masa wuta a wanne, ka ɗan ɓamɓaro a tara a yi ɓurɓushi a je a yi gini. Da ba haka ne ba, mutane ne ke ɓamɓaran duwatsu. La'alla wani zai ce, a yanzu ana da injuna na fafan duwatsu. Za ka ga ana fafe dutse irin yadda ake fafe ƙwarya. Yadda ake son su haka za a yanko shi haka. Ana tulo sana da tuwa su ma wancan haka ne ɓaɓɓako su suke duwatsun da suka yi gidaje, in ka gansu irin waɗannan ne. Za ka gan shi ya zo da shi wani mai kwana huɗu, wani mai menene, an gyara shi kusan irin dai gyaran yanzu. Duk abin da wa'ancan sun mutu sun ƙare, na yau ma za su ƙare wata ran. Ashadda minhum quwwa wa atharul arda, sun gyara ƙasa, sun raya ƙasa, sun haƙa ƙasa, sun burkuta ƙasa. An yi haro, an yi shuka, an yi dashe. Kan mu koma asalin Hausa mu, an yi kaftu, an kafce ƙasa, an dasa itatuwa, an dasa dibinnai, an dasa mangwarori, an dasa gwaibobi, an dasa irin abubuwan da ake dasawa. Duniya ta zo ta saya, ta saya wasu wuraren aka mai da su yanzu abun babu. Allah ya fasa wannan ɗan ruwan da ake amfani da shi. Ka duba irin Saddu Ma'arib. Yadda suka gina, yadda suka raya ƙasa ta hanyar noma. To da dama a ƙa'idojin arziki guda huɗu ne na duniya kaf. Noma, kiyo. Idan Allah ya yarda ta ɓangaren kiyo yanzu za ka zama wani abu. Kaga shanunka mata suke tahihowa. In an surka namiji har kallonsa ake yi.
Ga suna haihuwa suke, haihuwa suke, haihuwa suke. Ka cire tsohuwa ɗaya ka yi biyan buƙata da ita, ga suna an haifi 30, an haifi kaza. Arziki ne ga shi nan. Kaman ka gudu ka bashi. Noma, kiwo, sai sana'a. Sana'a ɓangare ne mai faɗi na sassaƙa, su ƙira, su wane ne, sana'o'i, zane-zane, yin ainihin abubuwa dai ga sunan ma'arufai. Sai ko ɓangare na huɗu, kasuwanci. Duk ƙasar da tafi mutane wa'ina tafi mutane ta ko'ina ba a cin mata. Kaga dai noma ba su neman abinci, sai dai ku zo ku saya. An kun musu tsiya su ce ba za su sayar muku ba. Ana ɓata da kowa amma ban da ku. Za ba dole a bi ku a hankali. Kiyo haka. Cikin waɗannan arzikin nan guda huɗu, mu dai 'yan arewacin Najeriya ba abun da Allah bai mana ba. Mai babu. Duwatsun ne babu, ice kawai. Ice kawai ya ishe ka ci abinci da shi, ice. Tun ana faskare, aka waye gari ana zuwa ana sassaƙa, ana zuwa yanzu injina, yanzu nan a cire haraji, a cire wane ne, in dai za ka shiga dajin nan kai kwana kaza, in an jima ko aka ciko maka tirela, shikenan attajiri kake. Duwatsu ga sana'a ga ta nan, wuraren kiwo ga sunan, ƙasan iskar ƙasan ta karɓi dabbobin. Na san ko da kaji za a yi kiwo, idan aka dubi kajin da aka kiwata, ko da nasu na nan haka, sai sun bambanta daga wa'ancan kajin da ake kawo muku daga lungu, daga cikin kurmi. Sai dai su ki faɗi da yake nasu ne. Amma da za a duba wa'annan da aka kiwata a nan, aka ebo da aka kiwata a can, sai an ce ka kula da na kaza za su fi lafiya. Allah ya babu. To wa'ancan ma an yaka asarul arda. Muku ga abinci wai me ta bakin wasu ‘yan al'ada ne ko ‘yan adam ne ce ana ƙasa mai albarka suka ce, amma fa sai an haƙo, sai an tona. Amma ba haka ba, ko ƙasa tana da albarka, kai dai ba za ka ci albarkarta ba. Eh, ƙasa na albarka, kuna da gonakai, kuna da dazuzzuwa, amma ko dai ba za ku ci albarkarta ba. Don me ba ku iya haƙawa ba, malalata ne ku. Balle mai neman kuka, aka jefe shi da kashin awaki. Sai ga wasu ‘yan ƙanana ƙananan ƙwari suna yawo a cikin daji dajin shi kan cewa a ai yanzu mutum ba zai je ba, akwai ƙwari, akwai ƙwari, akwai sauraye da rana. To daga nan, to tun da akwai sauro da rana sai ka dawo gida ka zo ka zauna. Sai kenan mu dawo gida mu zauna cikin mata. Mu ɗunguma sai dai maula. Idan ɗayan mu ya samu aiki ran da ya zo daga Abuja a ji a cika gidan. In ya koma a yi ta tambaya yaushe zai zo, yaushe zai zo, saboda in ya zo zai ba da da buhu a hannu. Kai, yabi ya yi muni. Wanda shi ɗin nan ya ce masa ka zo ka ɗebi shinkafa. Tunda ku can ba ku da shinkafa ko sun komai na ku tsada, komai na ku tsada, an za ka tafi ka zo ka ɗebi shinkafa ka wuce. Ka ebi kaji ka wuce, ka ebi zabi ka wuce. Atharul arda. Wa amaruha ne ta tsaya akan asaru ɗin. Suka raya ta da me? Da dashe-dashe, da shuke-shuke. Muku sai aka koya mana yin kula, aka koya mana ainihin kima ba koya mana aka yi ba. A saro mana aka yi inda za a ajiye abinci ba zai yi zafi ba. Ba mu muke wannan randunan ba. A yi mana kula da abincin ba zai yi sanyi ba. Wancan in muka sa ba zai yi zafi ba. Abin ciki ba zai ɓaci ba. To amma a ina ake samun abun da za a sa a firij ɗin?
Ina za a samu abun da za a dafa a tukunya har a ɗiba a kawo a sa a kulan? Amma dai za a saro kuloli ga sunan shi su ma sarowa a kai mai yiwa ma Belgium su ma har kulan man na jin akwai ta Belgium ko babu? Buta dai akwai. Butocin shayi dai ina so akwai Belgium. Eh? Kula ma akwai. Su ce su gama tukuna sannan su zubar da ita a bola sannan a sayo muku a dinga zuba mana abinci. Ta fi auki. Atharul arda wa amaruha akthara mimma amaruha, sama da yadda wa'annan suka raya ta. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinati. Manzanninsu suka zo musu da bayanai. Fama kana Allahu liyadhlimahum. Suka kibi, Allah ya halaka su, Allah bai kasance mai zaluntar su ba. An gaya musu, an turo musu masu taujihinsu suka ƙi karɓa. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, su ne dai suka cuci kansu. Allah wato bai cuce mu, muka cuci kanmu. Muka kasa zama mu fahimci junanmu, mu haɗa kai, mu tarbiyyanci ‘ya'yanmu, mu tarbiyyanci zuriyarmu, mu samu inda za mu koma aljanna. Buri mu ba nan ne kaɗai ba. Duk wanda ya nemi lahira Allah sai ya haɗa masa da duniya. Amma wanda ya nemi duniya Allah bai haɗa masa da lahira. Thumma kana aqibata alladhina asa'u su'a. Sannan aƙiban masu saɓawa, masu munanawa suka zama suna da mummunan wuri. Aljaza'u min jinsil amali. Aikinsu a duniya su ɓata, su munana, shikenan Allah sai ya munana musu masauki su kuma. Me yasa? An kazzabu bi ayatillah. Sun ƙaryata ayoyin Allah. Wa kanu biha yastahzi'un. Sun kasance suna masu isgilanci da ayoyi. Wa'innan su ne ayoyi. Ai afalam yatafakkaru awalam yatafakkaru ha'ula'il mukaththibuna lirrusuli, aya ta 8 ɗin can kenan. Sun ba su yi tunani ba ne ba wa'innan masu ƙaryata manzannin Allah wa liqa'ihi, da suke ƙaryata saduwa da Allah. Mutum ya iya shakkan in an mutu za a tashi, bai duba kansa ne. Fi anfusihim, fa inna fi anfusihim ayatun ya'rifuna biha anna alladhi awjadahum min al'adami sayu'iduhum ba'da dhalika. A kansu in suka tsaya suka duba rayukansu akwai alamomi. Ya'rifuna biha, za su iya sani ta wannan alamomin za su iya gano anna alladhi awjadahum, wanda ya samar da su daga babu, ba Adamu, Allah ya samar da shi. Sai yu'iduhum, zai dawo da su bayan mutuwa ba da zalika. Yadda muka zauna a masallacin nan bayan mun mutu wata rana sai gashi mun dawo. Saduwa, to ai mun taɓa zama a masallacin Kinkinau. Shi gashi shi ba, ga ladanmu ko ga rashin ladanmu, ga sakamakonmu, ga kaza ɗinmu, ga kaza ɗinmu, wani ya mutu a kai, wani ya gaji ya watsar. Duk sai ga mu. In kana son bukatan ka ga wani, da aka iya cewa to ni yanzu ina son ga algarkawi, ce ga algarkawi na. Ni ma na son ga mutane na da muka ce ga suna. Sai da wani bai wa wani amfani. Wa Allah lil insani illa ma sa'a. Mu jejanta juna, ya aka yi kai baka samu na kirki ba kaza, ce to na yi kaza ga abun da ya bata min shi. Kai ma haka, ni ma haka.
Za mu haɗu mai wannan tattaunawa da ni da kai. Ko kuma ƙarshen ta kuwa diga gudun kuwa. Kada wannan ce kai ka ja mana. Ka ce a'a, ku ne kuka ja mana. To saboda haka nan wannan in mun duba wannan abu haka yake. Sai yu'iduhum ba'da dhalik. Wa anna alladhi naqalahum atwaran min nutfatin ila 'alaqatin ila mudghatin ila adamiyyin. Qad nafakha fihi ar-ruha ila tiflin ila shab ila shaykh ila haramin. Ghairu la'iqin an yatrukahum sudan muhmalina. Hai. Lalle alladhi naqalahum, wanda ya ɗauke su a tsawaran, ya ɗora su hawan hawa. Ka hau martaba kaza, ko baka shirya ba ta jefa ka kan martaba kaza, ko baka shirya ba ta wurga ka kan martaba kaza. Wannan tafiyar da mu ake ba muke tafiya da kanmu ba. Ba kai ne zaka ce daga yau na wuce saurayi, ni na zama dattijo, kan ba ka faɗi. Ba kai zaka ce daga yau na koma tsoho, ni na wuce dattijo, ba kai ne ba. Ba kai ne za ka ce to yanzu na kai martaba na rikirkice, yanzu ni na rikirkice, ku dai da sani a lissafi. Oh, mutane za su hukunta ka, zamanin ka ne zai kai ka. Naqalahum atwaran min nutfa, daga mani ya sha zamaninsa, ya juye, ya narke, ya dafu, ya zama kaza a kwana 40, ila alaqa, ya koma jini. Tukunya ce, mecece, yaya ne, nan za a ci gaba da dafa wannan jinin ɗin, ana juya shi, yana dafuwa, yana juyawa har ya koma ila mudgha a kwana 40. Yanzu mani ya koma tsoka. Daga ma tsokan nan tana nan, me take sha, mai aka haɗa mata, ya ake juya ta, ya ake tafiya ila adami. Tsoka ta juye, ta narke, ta fitar da kai, ta fitar da wuya, ga baya, ga ɗuwawu, ga ƙafafuwa, ga hannaye, ga yatsu, har da farce-farce. Za ga har ga gurbin farcen ko bai bayyana ba, ga gurbin farce inda in ya tsaya a kan nan ne zai zama farce in an kai wani lokaci. Ga shi ihu, amma ba rai, ba rai. Ka tuna ɗan raƙumin buhu? Ɗan raƙumin nan ba za mu manta ɗan raƙumi. Wani ɗan uwa ne daga cikin ainihin abun nan, yana fiɗa da fiɗa, ce kai bari dai yau in kai makaranta wannan ɗan raƙumi. Wani ɗan raƙumi suka samu suka yanka raƙuma mai ɗa. Da suka yanka suka feɗe ɗan yana ɗa haka suka ɗauko shi, bai kai kaurin yatsa ba. Amma komai na raƙumi ina da shi har tsakiyar. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslihu balakum wa yaghfiru Allah li wa lakum. Ina zaman sai ɗauko shi a laida zai kawo mana har tsakiyan bata kai kaurin yatsa ba. Ga ɗan cikin nan, ga tozon, ga ƴan ƙafafuwan, ga ɗan dogon wuyan, ga inda kofaton zai kasance, ga inda gashi. Ta zama adami, amma ba rai. Ba sa masa rai ba. Lokacin yana nan, yau ga tsoka ta juye ta zama ɗan adam. In kuma wa'incan ne ta zama halitta. To amma ana magana na ɗan adam ne. Yadda kake ɗin nan kai ma daga haka kake. Duk inda ka kai da isa da cika da batsa ce, oho, asalinka kenan. Shi wancan da bai kai komai ba, shi ma ba ya da kowa, shi ma irin halittansa kenan. Kada nafaka fihi ruh, an hura masa rai a cikinsa. Yana nan yana ci yana sha, tun da an sa masa rai an haɗa masa kokonsa da zai dinga sha a nan cikin. An halicce shi da kokon shi ko da menene ɗinsa da kamun shi. Nan yana zaune yana shan abun nan, yana shan abun nan, ila tifilin, sai gashi ya zama ɗan yaro. Ya koma halitta. Ana artabu da shi ba a samu abinci ba. Ya juya ya yi nan, ya yi zalzal nan, ya yi menene. Uwar da kan daga ce kai ni fa sai na samu wani abu na ɗanci. Ya abun ciki na yawo yake yi. Yawo yake yi. Ya kai nan, ya je nan, ya je nan, ya dawo nan. Tana ɗanci kuma za gani ikon Allah an koma yan yale. Kuma an zauna lafiya. Bayan nan in ya juye ya tsallako daga waccan duniya, ya tsallako wata duniya, ya fito duniya waje ila shab, ya koma kuma matashi. Ka dubi yadda ake kawo su nan. A kawo shi ya ana tallafa kan ana yi hankali, yi hankali, yi hankali. Ka riƙe shi kana tsoron kada ka ji masa ciwo, lagwai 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 lagwai. Wata rana sai ga ina lilo akan kafarka. Ina lilo. Akwai wani yaro nan da na gan shi tsoron shi ma nake ji. In ya tashi ya zo nan bayan kujera nan baya ya dinga lilo. Kuma uwar ta ɗauke shi a ce za a yi bala'i da shi. Shi ba zai je ko ina ba. Ya kama lilo kamar zai kwaɗo ni ƙasa. Shi kaga ka bar nan wurin tun wuri. To ina nan yana sha. Har wata rana sai kaga in ya tada tunzuri a layinsu ana shaka ana wane ne bai da hankali. Wane ne bai ba shi ne jiya aka riƙe da shi a hannu ba. Ce shi ne. In ma ka je ka ce masa kai kwanan nan kake ɗan ƙaramin yaro, ce ni zaka ce wa yaro, ni zaka ce wa yaro. Ina ganin mutuncinka. Kwatsam tafiya ta tafiya sai gashi ya juya ya tafi da kanshi, Allah ya jefa shi ila shehi. Yanzu wannan ne zai ce maka yana da iko? Har shi zai ce in an mutu ba za a tashi ba, to wai mai da kai haka? In an mutu ba za a tashi ba, ya kai kai da ka zama tsoho? Ai sai ka ƙiyar ka turje ka zama tsoho. In ka turje, ya za ka ƙiyar ka zama tsoho? Gashi kuma shi ita am abaita ka koma tsoho. Saboda irin wannan ne duk tsofaffin kusa-kusa sun ƙi zama a gaba. Ka ba da misali da su. Na gaba ban kuma yau ina ce ina shirye-shirye. Ce da kaga da muna kallon tsoho ce ka zama wane. To duk sun ɓoɓɓoye. Ya ka zama ainihin tsoho sun ɓoɓɓoye. Sai ka shi yanzu ka zama wannan. Yanzu shi wannan shi ne ya yadda sakaci ya zama tsoho. Ba na gashi ne ba, ballantana mutum ya nemi baƙin tukunya ya shafa gashi. Ya ce shi ma, to in ka shafa gashin, to ai jikin ya tamuƙe. Sha ana POP ai. To POP kullum sai kai POP nawa za ka dinga kashewa. Ana lallaɓa jikin wani abu a naɗe a shafa a shafa, duk wannan naɗe naɗen ba za ka gan shi ba. Ina in kai wanka shi kenan. Da kama haƙura daga azabtar da kanka da kake akan wannan kwalliyar. Wannan kaɗai ya isa mutum ya gamsu ce, eh lallai Allah na da ikon tayar da mutum bayan ya mutu. Kuma Allah nan na da ikon dawo da aikace-aikacen duk da mutum ya yi bayan haka. Tunda shi ne ita kansa rayuwarsa yi masa ita aka yi. Ila haramin. Ya koma kuma ya zama haram. An tsufa sai an ɗaga. Sai an kwantar ko kuma ana tafiya jiki na rauni nan da nan kaga mutum ya ɗauki dogon lokaci bai ƙarasa ba. In ya ƙarasa ce sando sando, ai kana da ƙoƙari, ai kai ba irin sauran ba, sai ka ji wani daɗi. Na da ƙoƙari ko ni ba kamar sauran ba, sauran abokai na duk sun rugurguje, ni kunna nan lafiya lau. Ina lafiya take? Kai da lafiya ai sai dai aljanna in ka samu. In ko baka samu ba kuma shi ke nan wuya ka fara shiga wuya.
In baka samu ba, a ce ka zama ka sakwarkwace ka koma kamar haka, ba ka tsinana komai a shekarun da Allah ya baka ba. Shekara 70, shekara 80. Duk abun da Allah ke wa ɗan adam yema. Amma kuma kai kusan duk abun da Allah yake nema a yi, baka gabatar da wani abun ku zo ku gani ba. Kai ma ka san akwai magana. Za ka yi nadaman gafalarka. Za mu yi nadaman gafalarmu don kada mu kai karatun nesa. Mu aje shi a kanmu. Gairu la'iqin, ani ila haramin gairu la'iqin. An yatarukahum sudan. Ainihin wato dogon magana ne na ɗauke ta guda-guda. Mana wanda ya halicci ɗan adam tun daga maniyi zuwa ya kuma jinjiri, zuwa ya zama matashi, zuwa ya zama tsoho, to bai dace ba an ya tarukahum sudan muhmalina. Ibasu haka kawai ba sakayya. Dole akwai sakayya. La yunhauna, a ce haka aka halice su ba a hana masu komai, wala yu'marun wala yusabuna, ba a ba su lada, wala yu'aqabun. Ma khalaqa Allahu as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Allah bai halicci sammai da ƙasa ba sai don gaskiya, sai don yin adalci, umartan su da hana masu. Ai liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Saboda Allah ya gwada ku, ya ga wa zai fi a sa ku kan jarrabawa, wa zai fi gyara aiki a cikin ku. Kowa je aikinsa mai kyau. E imalu fasayara Allahu amalakum. Za a ga aikinka kai kaɗai, za a ga ayyukanku kuma a dunkule. Bayan ainihin kowa ya yi nashi, to a tafiyar ku a dunkulen da kuka dunkule kuma shi ma mai kuka haifarwa da addinin a dunkule.
Su masu cewa babu Allah ne, su ba su karanta wannan ayan ba.
To, ne ma dai to ban sani ba. Ba zan iya sani shi abin da yake cewa su masu cewa wai ma tukuna ba Allah, ko kuma in gyara ma tambayan da masu cewa babu in an mutu ba za a tashi ba. To in an tashi ya za a yi kaza, to in za a yi kaza ya hankali ya kace su ba su karanta wannan aya ba ne ba. Sukan karanta kila a samu masku. Don kila ba mamaki yanzu za a yi karatun na a nan yanzu in an tashi a ce kowa ya ce maimaita abin da ya yi. Ba a ce ka maimaita da ayan da kalmomin ba, amma a Hausa abin da aka faɗi a dunkule ai za ka iya maimaitawa. Shi an yi maganan ainihin yadda Allah da ya halicci mutum tun daga mani. Ya zama jini, ya zama tsoka, ya zama jinjiri, ya zama dottijo, ya koma ya tsufa, wanda ya halitta shi wannan hawan hawa yana da ikon dawo da shi bayan ya kashe shi. Sai kowa ya riƙe wannan, kowa zai buga misali da wannan. To amma wani bai ma tsaya ya ji ba. Sai dai wanda Allah ya buɗe masa ƙwaƙwalwarsa ya ce babu shakka akwai aiki. Kun ga tun da yake haka ne duk inda za a je a dawo, dawo wannan ta zama dole, to bari mu yi tanadi wa dawo wannan. In an je an dawo me ake dawowa da shi, me ake so a je da shi in an dawo, in mutum ya dawo zai amfani da shi, sai ka tara wa kanka abin da za ka yi amfani da shi idan aka dawo. Kada ka tara wa kanka abin da za ka yi amfani da shi in an jima. In an jima za ta ƙare. In an jima ma'ana na san an jima doguwa nake nufi ko? Nan gaban ka tsufa ka yi kaza, nan gaban ta ɓaci za ka yi kaza, ka aje wannan aure kaza, ka sai plot ka aje, ka sai kango ka aje, ka sai menene ka aje, ka sai kaza a can ka aje, in ta ɓaci sai ka kama kaza ka sayar, in abin ya gagara ka kama tunkiyar ka sayar, in abin ya cije ka rasa kuɗin kaza ka kama kaza ka sayar, in ka kwanta rashin lafiya ga kaza da ka aje ka ba na wannan ba. In an dawo gaba ɗaya inda za a dawo ba komai, wani abu ne mai amincin da in ka dawo za ka samu kayan ka kai amfani da shi. Na san kowa zai ba da amsa akwai kaza, akwai kaza, ya kamata kaza, ya kamata kaza. To duk abun da za ka yi ka tanade shi don gobe.
Falyanzur al-insanu ma qaddama ligadi. Mutum ya duba wa kansa abun da ya gabatar saboda gobensa, za fa a dawo tabbas. To kako ba abun da za a dawo da shi irin kyawawan halaye, irin tarbiyya, irin kyautatawa, irin abubuwa dai ga sunan. Wa ajalin musamma. Ai mu'akkat, lokaci ne faɗaɗɗe ambatacce. Ai baqa'uhuma ila ajalin tanqadi bihi dunya. Wanzuwansu zuwa ga ajalin da duniya za ta yanke, duniya ta ƙare. Wata ji'ul qiyama, alƙiyama ta zo. To nan fa to nan silili ya zo. Wa tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati. Rannan ne alƙiyama za ta tsaya. Ita wannan ƙasa za a canza ta. Ghayra al-ardi, ba wannan ƙasar ta yau. Ma'ana zan ce za a canza ƙasa, ba ana nufin za a janye wannan hogin wanda ta yi kama da wani hoge-hoge ta bakin naku, wani kek haka ko wani wata ƙwarya-ƙwarya haka, ba ita za a ɗauke ƙwaryan ba a kawo ta ƙwarya a ɗora mutane a kai. A'a, wannan ƙwaryan ne ita za a canza mata fasali ne. Ita za a canza fasali, za a miƙar da ita. Idan aka baje ta za ta baka mamaki, yawanta ya wuce yawa, ya wuce hankali. Ba ka gani misali yan ƙananan abubuwa ne, yan fulotai ne kila aka yi nan ɗan gini, nan aka yi menene, nan ɗan gangare, nan rami rami, nan wane ne, nan wane ne. Haba, ran da aka ce maka kila nan wurin an sayarwa da wani attajiri ko hukuma tana bukatan wurin za ta aka kawo katafila, idan ta shiga ta dawo ta kwana 3 a ciki tana yawace yawace, sai ka ga ashe ƙaton fili ne. Ko lokacin da aka rushe kasuwan da aka baje ta, ashe ƙaton fili ne ko? An ka kalle ta sa gani daga nan da kyar kake hango can, shi nan duk ashe duk kasuwa ce. Ko misalin masu sayan daji, in ka je ka aka sai maka wurin ga itatuwa ga menene, inda ka zo da katafila ta yi wata tana yawo, za ka ce kai kai kai, ashe nan wurin daji ne. To wannan aiki ne kamar aikin an kabutu, kamar aikin gizo-gizo ne. Amma duniyan nan aka ce maka yau an markaɗa ta an juya ta, kai malam za a ga sarari. Tunda idan ka zo, in ka zo a duniyan idan aka dawo, wai karatun namu na nan ba za ka gane kinkino ba. An ce maka ina kinkino, ce to ni ma dai ban sani ba, sai dai ran da Allah ya gaya mana. Kila kana da abun awo, kila ka ce ai tsakinkinau a duniya a cikin Afirka ga faɗin wurin, ga menene wurin, shine ga kai mako lissafi na ka ya ɓaci. Kai ba za ka iya gano inda duniyan nan inda kinkinau take ba da aka dawo. An baje ta an miƙe ta, wannan rafin da kake gani ba shi. Tunda daga nan za ka kalli nan haka tudu ne, kila can haka tsallake tudu ne, can haka gangare ne. To duk inda gangare yake daga bangon duniyan zuwa bangon duniyan za a narkar da shi ya juye ya koma lebur. Ba tudu, ba gangare, ba dutse, ba bishiya, babu wani mai fila. Ce ba ka zo da ya takarda ka ce bikom ina daidai wuri kaza, in an duba da kaza ina bikom ɗin ka mai duniyan ya karɓi. Wannan duka ‘yan gwaje-gwajen na baitul ankabuti duk babu. Shi yasa ka ce ba wannan ƙasar ce ba, amma ba ana nufin ɗungurungun ƙoriyan ƙasar ne za a ɗauke a saukar da wata ƙarya a zuba mutane a wannan ƙasar ce. Amma fa za a canza mata fasali. Za a baje ta. Idan kai tafiya ka shiga inda duwatsu ka ce, oh, yanzu ranar alkiyama za a baje su. Yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa.
Mu ba mu da duwatsu, ba mu ganin wannan, sai dai mu dinga ganin tudun can za a zabgo shi ƙasa, gangaren nan za a cika shi. Amma inda za ka tafi ku yi ta ƙullawa ɗungui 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 ɗungui, ku ƙulla ku ƙulla ku ƙulla ku zagaya can, ka ga mutum a can ina tsalle tsalle a can sama. An kawo dutse ka ga yar bishiya, ƙaton bishiya ta koma ɗan ƙanƙani a gindin dutse. Duka wannan babu shi, an bace an gyara shi. To fa ran nan ido zai daina fata. Ko dai ta ɓaci ko ta gyaru. Wanda ya tsaya ya aiki ina alhamdulillah rabbi salli. Wanda ko ya tafi bai kari bai gaskata ba, ko ya banza da maganan shi, bai ma ɗauki mataki a kai ba, yana ta ji dai ana za a dawo za a dawo, ba ma abin da ya dame shi, bai tana da komai ba, ba wani azumi da yi, ba wasu salloli da yake yi, ba wata da'a da yake, ba wasu taimakawa da yake don gobe a saka masa, ba wani abu da ya taura na ce ka da na sani da na ita da yanzu babu yadda za a yi a samu Allah a ce masa a sake mun gani. Allah mun gani, mun ji, mun gaskata. Gaskiya kai. Amma a mai da mu. Wallahi yanzu idan muka koma Allah za ka ga abin da za mu yi. Sai na an gama. In kayi kayi, in baka yi ba baka yi baka jira kawai. Jama'a, wannan rana za ta zo ta same mu. Muna tanadi, to mu daɗa tanadi daga yau. Mu ninka, wallahi duk abin da Allah ya samu a duniya nan ba wani mai wahala. Idan wannan duka bai baku ba, ga wata hanya mai sauƙi wanda za ta yi taimaka, ka ɗauki rayuwar magabata. Za ka ce to ina zan je in same ta, mutum ina zai je inda aka tara, ko da daga wannan ka fara da wannan pamphlet ɗin, ka ɗauki rayuwar uluwul himma inda rijalil umma. Wannan ƙaramin an kawo mutum na san misalin bayan Allah sama da 200. Yadda suka rayu, yadda suka ɗauki duniyan nan, zai ishe ka alƙibla, zai ishe ka madubi wanda za ka dinga kallo ka ce maza sun yi gaba. Akwai na mata wanda ulul himma inda nisa, su ma an kawo. In kana karanta na matan na ka ce to kai ai yanzu aikin da matan suka yi ba mutum ba zai yi ba. Mace a wajen ilimi, mace a jihadi, mace a bautan Allah, mace a kaza, mace a kaza, ka fara kawo maka bayin Allah, bayin Allah, an ka kalla ka ce kai to wai to mu ya aka yi haka ne? Don a lokacin nan kawai abun da zaka koma zargin ranka, sai dai lokacin mutum zai samu rai lagwama. Ai ko ni ya tabbata mutum banza. To yanzu waye cuce ni? Da can waye hana ni ne in yi wannan tunanin? To waye bai koya min ba? Kana neman wanda zaka yaɓawa laifi. Malamai zaka yaɓawa, ko iyayenka zaka yaɓawa, ko wane ne zaka ce ka gaba wanda zaka yaɓawa ba Allah ya ganar da kai ba, miƙe kawai. Yi nadaman asaran da aka yi. Yunƙura yanzu. Wa'annan maganganu idan ku karanta zai mana fa'ida. Zai mana fa'ida. Ba sai an taru ba an ce ku zo mu karanta. Ku zo, a'a, kuna iya karanta a anguwanku, kuna iya karanta da kai da abokan, kana iya sashi a cikin gidanka da kai da 'ya'yanka. Ku tsaya ku bi ta inda za ku rabu da wannan duniyar wanda gayat la'ibun walhau ko lahau wa la'ibu. Ita rayuwar duniya haka take, yadda Allah ya kira ta nan wallahi haka take. Lahau la'ibu shine duniya. Ka samu katon wayanka na miliyan kaza, ka buɗe nan ga ƙasa kaza, ka buɗe nan ga Amerika, ga ƴaƴayen Amerika, ga kajin Amerika, ga awakin Amerika, ga macizan Amerika, ga na Larabawa, ga na mutanen nan, ga inda wani ke kiwo, ga tarihin wani kaza, kai ta kallo. Haza lahau. Kana shagalantar da zuciyarka ne kai a banza. Ta ɓaci kai ma ka ɗauki kayan tsalle-tsalle ka shiga ka je a yi ta guje-guje, a yi ta tsalle-tsalle, a yi ta dariye-dariye, a yi ta menene, iyakacin ta kenan. In yunwa ta kai gida ka ci abinci. Shi ne duniya.
To ka rabu da ita ba saboda wannan duka aka halicce ka ba. Akwai abun da Allah ta'ala yake nema a wurinka, akwai abin da ya saka ya kana wurin ya gwada ka ne ko za ka cancanta yi maka irin wata kyautar da baka taba gani ba. Sunan aljanna kenan, mala ainu ra'at. Za ka tsaya ka bi shi duk jarraba wannan, duk fitintinun nan, duk tsangwaman nan da ake wa addini, duk za ka cije ka rufe ido ka ci gaba da addininka har ka sadu da shi. Har ya ga haka daga zuciyarka ya maka kyauta, in ya ga dama ya fara baka kyautar daga duniya. Mutum nawa suka tsaya suna neman lahira, sai ga duniya Allah ya ba su. Su yake ce ta tabi su, su yake ce ta tabi su, ka gudu a bi ka inda ka yi, ba su da adadi. To haka ƙasa dai za a canza ta. Wasama wato to saman ma haka. Kaga ƙasa da yake mun santa, mun fi sanin yadda za a canza ta. To wannan saman maimakon ka ganta bulu yanzu, ko ga wannan hazo-hazo an narka ta ta koma ta zama tamkar narkakkiyar dalma. Kaman azurfa. Azurfa ya fi kama da gaji azurfa, ita ba fari salba ko ita ga ta nan dai haka kaman haka, ko kuma ta surka jaje-jaje ta zama kaddihan. Gaba ɗayan da ke da baka ganin tauraro ɗaya, komai ba za ka gani ba. To fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. A ran nan fa ba abin da zai biyo komai, an gama aiki sai dai wurin ainihin biya. Wannan ya cancanci kaza, wannan ya cancanci kaza, daga wuri kaza ku koma wuri kaza, daga wuri kaza, na kaza su yi kaza, na kaza su yi kaza. Wanda suke yan tsakiya, wanda da dafe-dafe da sauransu, su kuma su tafi wurin dafe-dafen su. Wa inda kathiran minan nasi, da daman mutane, biliqa'i rabbihim lakafiruna. Da dama lakafiruna biliqa'i rabbihim, suna ƙaryata musanta saduwa da ubangijinsu, sun ƙaryata da dama. Ko mutum bai ƙaryata ba kai tsaye, sai ka ga irin yadda yake aiki, irin yadda ya ɗauki rayuwarsa, ba rayuwa ce ta wanda imanin gobe ba. Falidhalika lam yasta'iddu li liqa'ihi. Wannan yasa kaga ba su tanadin saduwa da Allah. Ka dubi ranar Juma'a, rana ce guda fa. Ba maganan a duniya ba, har lahira akwai Juma'a. Ita wannan Juma'a ta duniya za a tsallakar da ita, a lahira ma za a yi amfani da ita. To sai ga mutane an waye gare musulmai kullum ba su ma damu da ina ne inda ake sallah shaf shaf, ina ne ba ɓata lokaci, da huɗu ba da sallan duka gaba ɗaya minti 40 an riga an ƙayyade. Sai ikon Allah. Kuma irin wannan sallah, irin wacce aljanna ake nema, ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at. Sha sha wace to shikenan yanzu ma kai mu raba, wancan na sallah ƙarfe 1 zauna mana, wancan na sallah ƙarfe kaza, kai mu mu zauna mai abu mu akwai sallah ta ƙarfe kaza ba ma tafi can. Akwai wuri kaza su wayannan ba sa sallah sai lokaci kaza, mun tafi can. Kusan alaman maganan ma yadda aka ware ranar ta addini na ibada, ba a ce aiki haram ne ba, amma zuwa masallacin a nemi yarda Allah na ranar Juma'a, ita kanta ranar akwai wata ajiya da Allah ya a ciki. Akwai lokacin da Allah ya yanke yana ba da, yana biyan buƙatar da babu shi a wata rana sai ta Juma'a kawai. Kuma gobe kiyama ma nabi ya yi bayani, mutum zai je ran da za a je ganin Allah, to zai je zai samu kujerarsa irin yadda yake zuwa masallacin Juma'a. Kaga nan masallacin Juma'a kai zaka nemi kujerarka da kanka. Wa in ma ka zamo daga cikin masu cancantan raƙumi, ma'ana sadakar raƙumi, ko dai san, ko dai ragon, ko dai kazar, ko dai kwan.
To waɗanda suke zuwa da wuri har ba ƙasa ba har ƙirga suke ba. Ya zo mai yi sammako, ya zo masallaci ya tadda mutum uku, ce oh inna lillahi wa inna ilaihi. To Allah na gode ma da lamba ta huɗu. Lamba ta huɗu ya samu. Yana ya gode wa Allah ya zo ya samu lamba ta huɗu, so yake samu lamba ta ɗaya. Ya yi sammakon, ya yi sammakon. Amma ina ya tadda na gaba sun yi gaba. Ce to Allah mun gode ma da lamba ta huɗu. To haka, don ko ba ta ba ita da lamba ta 20 da lamba ta ba adadi ma. Shi dai kawai abin da ke gabansa ya samu sallah, ya samu sallah, to alhamdulillah juma'a ta samu. Walam yusaddiqu rusulahu, bai su gaskata manzoninsu ba, manzoninsa ba, allati akhbarat bihi. Aya ta 9, wa hadha al-kufru an ghairi dalili. Wannan kafirci ne ba tare da wani dalili ba, kawai taurin kai ne. Bal al-adillatul qati'atu dallat ala al-ba'th wal jaza. Hujjoji da babu shakka sun nuna mana kan za a tashi in an mutu. Sannan hujjoji da dalilai sun tabbatar mana za a yi sakayya in aka tashi. ولهذا نبههم على السير, don haka ya faɗakar da su akan tafiya fil ardi. Wan nazari fi aqibati alladhina kadzabu, da kallon akiban masu ƙaryatawa, masu ƙaryata rusulahu. Wa khalafu amrahum, wa'inda suke sabawa manzanninsu, mimman hum ashaddu min ha'ula'i quwwa, wanda wa'incan sun fi wa'innan tsananin ƙarfi. Wa akthara atharan, da yawan burkuta ƙasa ko juya ƙasa fil ardi, min bina yin gine-gine. Kasan can ƙarewa na ni a shuka, inda akwai inda ake haƙa ƙasa a gini. Kila ce maka wannan ana da gini a ƙasa kawai akwai hawa 100. Shi ba a ce hawa dai gangare ku. An yi tafafe ƙasan, an yi tafafe ƙasan, an yi tafafe ƙasan, sai da aka kai a ajiye gida 100, hawa 100 a ƙasa ko gangare 100. Sannan hawan ya zo sama, aka culla wani shi kuma yi sama. Kila shi ma ka tarar 100. Kaga wannan in ba su mai da hankali dinga ganin ba Allah. Mutum ke sarƙa wa'annan abubuwa. To ina suke? Duk sun mutu. Ko a yanzu kusan abun ƙado a ce a samu wasu kawai su gidan ne kawai aka yi shi a cikin teku. Aka dinga zura gidan sai ke ce wani guga. Gida ne aka yi shi hotel ne a cikin ruwa. An ka je gefe-gefe kana kallo, kana kallon ga kada tana gaguya. Sai dai wurin ba zai cinye ba malam. An yi ne ka dinga kallo, kana zane kana shan shayi kana kallon kifaye. Amma fa tsakaninka da su ina jin gilashi ne ko menene? Allah andi. Amma ga su ƙarƙashin ruwa ne ka sha. Amma fa sun ce da tsada a wurin. Da tsada. Lokacin da mai bani labarin ya je, ina ga an fi shekara 20 yake ce malam am na ce ya ce shayi kawai muka sha na kwata miliyan. Aka suka shiga ce to za mu tafi, aka ce a ai ba zai yi ku tafi ba sai kun ci abinci. In ma ku kwana wa in ma karanci ku sha shayi. Yace to za mu sha shayin kuwa. To a zubo na nawa? Na 1,000 ko 10,000? Aka ce yana ƙarancin shayin da za a ba ku 250,000. Yace to a zubo. Suka sha shayi suka yi waje. To wani hazo ake kwana ciki. Sai dai zaka ce kai mutum ko zai je ya kwana a nan da kuɗin halal. He kama da wuya. Yana kasa kaya a teburi har ya tara kuɗin da zai ci je nan ya kwana. Ko kuma lebura ya yi leburanci a biya shi, yana leburanci ana biyan shi.
Iya albashinsa ya zama za su iya kai shi je ishi kwana kai ko shayin nan bai shanyi ba. Ko shayin nan da leburanci. Ba na ce maka leburancin ɗaukan kwano ba. Kai dama ba da kai ake ba. Manyan leburori. Bai yiwuwa ka tara kuɗinka na albashi ka je ka sha shayi a wurin. Shi ma wancan ɗan uwan nawa da ya sha akwai wani abu ne. Wa aksara asaran fil ardi min bina'il qusur, na gina manya-manyan gidaje. Wa masani'a, da masana'antu. Manya-manyan wurin masana'antu iri-iri. Wa min garasin, sannan noman na dashe-dashen itatuwa. Garasi a shijarin. Wa min zar'in, na shuke-shuke. Wa ijra'i anharin, da jan ruwa. A ja ruwa da yanzu kamar ɗan jan ruwan da ake ta mana tatsuniya, ake ta mana tatsuniya, tatsuniyan ta gagara. Kaga ana ba na tunanin za a janyo wani ɗan rafi ba, za a kawo shi Lakwaja ko ba Lakwaja ne ko ina ne. Ko a jagwar da ban san bambanci wurin ba, ko kuka san sunayen wurin ku, amma dai ni wanda ɗan shi san shi kaɗan. An ce za a janyo ruwa, har yanzu shiru kake ji. Ha? Ya sani ya je labari gashi nan. Kuma da za a janyo ɗan wannan ɗan ruwan ɗin a janyo ko kifi ma kama. Kaga kama daga can kai ma in ka to in ka ɗauro buhunka, maimakon ajiye maka shi a Lagos ka daga Kano aka ajiye maka shi nan Lakwaja, ai kaga ya fi sauƙi. Da za a dinga kawo na buhunan wurin in an sayo dusa a China, in an sayo me yake da suna harawa, su ma suna da harawa ai, in an saka da sauransu aka sako su a jirgi. Kaga aka kawo shi nan Lakwaja, ai da ba haka ba. To kullum tatsuniya. Wannan ce ai menene an tashi za a yi kaman za a yi shiru, kaman za a yi shiru, mu dai la nadari. A sharrun urida biman fil ardi am arada bihim shay'an akhar, la nadari. Amma dai a galabiya kusan sharri ne. Ko kaka kaga irin wannan su ne maganan janyo ruwan, ba wai a Najeriya ne aka fara janyo ruwa ba. An sha jan ruwa daga ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza. An sha a ja ruwa daga wuri kaza zuwa wuri kaza. To amma wannan mu in an duba, in an duba injiniyoyi, ainihin masana ƙasa, in an duba, an duba sai ka ji magana. In an taso daga wannan kaman za a yi shiru kake ji. Ko dai akwai wasu jama'a ne da ba a so su masu fa'idanta, su so ake su ƙare a kashe su kawai. Inda wannan ruwan an janye shaka, ai da ma sun samu abin yi, sai dai ba Allah kila shi ya ja mana. Koma ga Allah, sha'u am abau, dole a kawo shi. Amma kan da an janyo ruwan nan to za a samu. Za a samu. Har su wanda suka hana da za a janyo sai sun fi haka samu. Ba gani yanzu misali in dai mutum kasuwancinsa ya yi ƙarfi, kasuwancinsa ya ɗan riƙa, in dai ya fara riƙa, yanzu kaji ya ce ai yanzu kasuwancinsa ya wuce Kano, ya wuce menene Onitsha, ya wuce Maiduguri, sai ina? Sai bakin ruwa. Ban san sunan garin ba. Can ne inda kuɗi ke ku? Can ne inda za ga ana wasa da kuɗi, ana harka da kuɗi, can za ka ga kaddara, take za ka sai su kayan, take za a baka riba kawai ka sa aljihun ka wuce. Nan da su zo suna ɗiba, suna tafiya, ana ɗiba, ana kaza. To maimakon a kawo shi nan, sai ce menene ƙasa kaza za ta rushe. To in ta rushe ga sarari nan, ta rushe mana. A fasa wurin a kawo ruwa al'umma su rayu. In sun rushe akwai wuraren da za a ba su. Da ma gaskiya ne. To saboda haka ijra'i anhari. Wannan jan ruwa ba maganan jan ruwa ne ba na 'yan lambu. Don wani yanzu na ya hankalinsa kuma bakin rafi. Sai masu makaranta bakin rafi ke to yanzu kaga yanzu na kaga daga nan an kun tara ruwa sai ku saka ruwa wannan. Shi ma wannan sai shine jan ruwan da ake nufi. Za ka samu lada ga ke kai da babban ake nufi. In ma ka samu lada wa da ɗan ƙarami ne. Amma asalin jan ruwan da ake ruwa ake magana na gaske.
Ruwan da manyan jirage za su biyo su zo shine ruwan da ake magana. Ijra'i anhari. Ba da kasance maka ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza ba jan ruwan aka yi ba, ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza ba jan ruwan aka yi ba, wane kaza sarki kaza ba shi jan ruwa daga wuri kaza ba ya fasa ya tsallakar da shi wuri kaza ba. Amma a washi ka a faɗi. Arifahu man arifahu wa jahilahu man jahalahu. Wa min zar'in wa ijra'i anhari. Yanzu zaka ga ai ko da misalin waɗannan 'yan tafkunan da akan an tare ruwa a kaza, an tare ruwa kaza, sai dai in bazara ta ce ƙauye kaza ku tashi, ruwa zai fashe. Wanda inda an fitar da ruwan wannan sahara inda babu abun nan da abinci ya wadata, su ma karan kansu ko a harajin da sun fi samun harajin da yawa. Ruwan gashi a kwance. Sai dai da damina in ta doso a fasa shi ya wuce, in Allah kai ma sake aje shi. Amma kawai a saki ruwan ya shiga cikin dazuwa a yi wurin noman ɗin. Ga gonakan, ga dajin, ga wane ne? A'a, sai dai suna. Ba za a kira sunan ba. Amma dai kowa ƴan wurin sun san dab ɗin ga dama damai ga su na malam barkatai. Amma noman sai ɗan yi wasu ƴan zira yake noman. Ai ka ga misalin inda wa'annan dam ana amfani, yaushe za ka ga masu mashina suna tafiya kudu? A ƙasa ba suke tafiya, motoci su ta taka su. Idan aka ce za a yi zaɓe, ce za a yi zaɓe, idan sarkin ku ice sai mun kakkashe ku, ce to mu koma gida, to mu koma gida, su hawo mashina su dawo kaman fari, kaman tsuntsaye. Su ta yin haka. Wasu a kashe, wasu a yi menene, wasu masu ɗan dama dama a zuba su a cikin manyan motoci, in an tare motoci ɗin a biya a yi menene, su gama komawa can an ce rikici ya kwanta kuma su sake dawowa. Yau talakan arewa. Su sake komawa, kuma haka suke koma ɗin, wane ya fashe a kwana kaza, wane ya fashe a wani kwana kaza, wani ma ya yi gudu ya yi gudu je ya kwanta, inda ya kwanta nan zai mutu. Kilan ba saba ƴan uwan kuma su sai da mashin ɗin su karɓe ƴan kuɗin da suka ce ba mu gan shi ba. Ci kudu wannan ba. Yanzu an ana ta tafiya, ana ta tafiya, bari wani hayaki ya sake gurɓacewa, ana tashi sashin wani hayaki kuma suna damu ko suna dawowa. Ga ruwa a garuruwan su, a jirgin ruwan kawai yana cin juna. Ƙauye ne daga nan zuwa ƙauye da za a sake wuri duk za su zauna su yi albasa su auren, duk za su zauna su yi menene ɗin su aure. Amma la yajaruna, babu ijra'i an hari. Sai dai kowa ya tsaya, an iya nuna hoto, an iya nuna kaza, an iya nuna kaza, sai dai daɗin baki a kafofin watsa labarai. Amma ka kalla ka ga yadda bayin Allah malam ke mutuwa ke sha, ka dubi lokacin corona nan. Masu mashin nan aka dinga malam yi musu abin da ake musu. Su je garin su kuma ce ba za su shiga ba, sun dawo da ciwo. Kuma maganar banza ne, su koma gefe su ba su kuɗa ce to ku shiga ciki yanzu babu ciwo. Mun tuna kaza in kuka ɓace shi kenan. Falam tuguni anhum quwwatuhum. Duk da sun ci gaba su sun taimaki matalakawansu sun yi abin da suka yi, amma ƙarfinsu bai tare musu komai ba. Alƙiyama tana zo. Wala nafa'atuhum atharuhum. Wannan aikace-aikace da suka yi, wannan raya ƙasan da suka yi, tun da babu Allah a ciki bai musu amfani ba hina kazzabu rusulahu. Wato nan ana duba dama mutane za su karyo a gyara wa'annan dam dam ɗin nan, a fasa wancan ruwa na kaza ɗin nan, a dawo da shi nan, a dawo da annashuwa, haka ba za ta yi amfani ba sai an haɗa ta da addini. In ba addini ne aka yi ba, tsiya za a sake kawo da jaraba da hayyata da mayata. Tunda mutane ba su saituwa sai da aƙida. Mutum ba zai iya rayuwa ba sai da addini. Idan za ka yi abun ɗin ta tsantsan gurguzu, tsantsan ilhadi, kawai a ɗebi kuɗi a irin wannan abun, to ba alheri ba ne ba, sharri ne.
Sau da haka nan dole sai an haɗa shi da addini. Wayannan duk abun bai musu amfani ba ko da an yi. Hatta ainihi na kadzabu rusulahu alladhina ja'uhum bil bayyinati dalati, wanda suka zo musu da bayanai masu nuni alal haqqi wa sihhati ma ja'uhum bihi. To mu ba a yi ba ma ba tukuna. Fa innahum hina yanzuruna fi athari ulaika, lokacin da suke kallon gurabun wa'annan, lam yajidu illa umaman ba'ida. Inda ba kira sunan ƙasashen ba, da za ka je za ka sami su sun kare. Kakan ji an ce arabul ba'ida, larabawan da suka kare, za ce a kaza sun kare, kaza sun kare, kaza sun kare, kaza wanda suka yi kaza, ire-iren su kututun su ma gaba ɗaya ya kare, iri kaza su ma sun kare. Mu baƙaƙe ba a ƙirgawa. Yasa don wata ƙabila ta baƙi ta ƙarewa wanda ya san da ita, dama wa ya ƙirga. Ai kun ga ko zaman mu nan ba mu san mu nawa ne ba. Ko sai dai mayun cikin mu ina jin sun koma in suka yi haka suka yi haka ce to za su kai kaza, amma shi ma ai ba gaske ba, haka tabbas ne ba. Amma da ka'ida na ya kamata mu san yadda za a yi a ce mu san adadin mu. Ran da wani bai zo ba mu san in ma wani wuri ya tafi wa in ma mutuwa ya tafi, mutuwa ya yi. To ma muka yin zauna ba a san adadin mu. Hisa ko yaƙin duniya da aka yi mu ba mu san abin da aka shi mana ba. Sai da yaƙin taci. Amma sauran ƙasashen suka ce sun yi asarar mutum kaza, wancan sun yi asarar mutum kaza, wancan sun yi asarar mutum kaza, amma Afirka ba san adadin abin da aka yi asara ba. Iyaka kawai in sojoji sun kare a dawo Afirka, a samu sarakuna, a samu wane ne, wasu bayi a ɗiba a haɗa kawai a zo da ganga samari su fito kawai a tafi a ɗiba a tafi, sai an kora. Ana ku ne kaɗai za ku iya maganin abu, duk duniya sun kasa sai ku kaɗai. Shi kenan a zuga su a haukata su tafi su ta kashe kansu. A gama kuma daga na tarkato su a watso su Afirka. Inda aka watso su ma bolar da aka watso su a ciki aka waye gari, to ai wurin akwai zinari yanzu, wurin akwai mai yanzu, ai wurin akwai kaza, to ya za a kora su daga wurin? To ai dama can aro aka ba ku, to ai dama akwai gonan su wane, to ai dama su wane ma suna da gona, to ai dama akwai kaza akwai kaza, hayya hayya an biyo a hakan. Sai baƙaƙi. Ya kamata karanta tarihi su koma ga Allah. In akwai wani mutum da ya kamata ya bauta Allah ba irin baki. Allah ne kaɗai zai ƙwatan ma haƙƙinka. Kuma mu koma mu kama Allah, mu kama manzon Allah, mu ɗauki Alƙur'ani. Wallahi mana shi ne kaɗai zai karɓo mana haƙƙinmu daga waɗanda suka cutar da mu a duniya. Sun kashe mana, an tura mana iyaye, Allah kawai ya san adadin abin da aka halaka mana. Amma mu dai ba mu sani ba. Kuma malaman adab abin da suka ce kenan, ai ba a iya gane adadin abin da aka sha baƙaƙe, ba a iya ganewa. Ƙasa kaza da yan son kaza suka yi asara, ƙasa kaza sun yi asara kaza, ƙasa kaza sun yi asara kaza, amma baƙaƙe ba sani. Wa khalqan muhlakida mutane illa umaman ba'ida ko al'ummu da suka halaka. Wa manazilu ba'dahum muhisha, sai gidajensu bayan su wurin ban tsoro. Ma'ana misal da za ka shiga irin yankunan nan da garin yankin Zamfara zuwa kaga ɓangaren Kaduna har kai za ka ga yanzu ƙauyuka daban-daban, gari kaza yau ba kowa, gari kaza yau ba kowa. Kai da kanka za ka shiga garin ka ce kai bari kai ma ka tsere, wurin nan shiru ba kowa, ba lafiya ta kore su ba. Ba ka iya shiga ƙauye za ka je ka tarar ga 'yan gidaje ga kwano ga menene, kaga ɗan ƙauye na kallon kwanonsa ya gudo ya bashi. Ba zai iya koma ya kwanto kwanon ya dawo da shi ba. Haka za ka gani wayannan 'yan gidajen. An tarwatsa na ciki, an kashe na ciki. To ga kuwa can ma wajen ɓangaren Maiduguri su ma da Yobe da za ka dinga ganin haka inda aka yi ba ta kashin nan, za ka samu ƙauyuka ne ga su nan, kai ma in za ka shiga sai da ka shiga da tsoro. Hankali a tashi. Wa zammun min al-khalqi alaihim mutatabi'un. Ainihin wa zammun da zargi, tunda mutanen nan ba su bi Allah ba. Da zargi daga halittu a kansu mutatabi'un. Ana wayannan mutane sun saba wa Allah, kaga yadda Allah ya musu kaca kaca. Wa hadha jaza'u mu'ajjal, wannan sakamako ne na daururi. Namuzajun lil jaza'il ukhra, sakamako ne na saka na lahira al ukhrawi wa mabda'un lahu.
Wa kullu hadhihi al-umam al-muhlaka, duk wannan al'umman da aka halaka, lam yadhlimhum Allah. Allah bai zalunce su ba bidhalika al-hilak. Wa innama zalamu anfusahum wa tasabbabu fi hilakiha. Aya ta 10. Thumma kana aqibatu alladhina asau. Sannan aqiban masu munanawa wa Allah, masu munanawa manzonin Allah, ai almusai'ina as-su'a, mummunan makoma. Ai alhalatu sayyi'a, matsayi maimuni ash-shani'a. Wa sara dhalika da'iyan lahu. Wannan ya zama yana kiransu li'an kadzabu bi ayatillah. Sun ƙaryata ayoyin Allah wa kanu biha yastahzi'un. Fa hadha uquba. Wannan uquba ce ga duk wanda ya wasa da addinin Allah, ga duk waɗanda suka yi biyayya ga annabawan Allah. Lisu'ihim wa dhunubihim, saboda muguntarsu da zunubansu. Thumma dhalika al-istihza, sannan wannan istihza'i wata kazaibi yakunu sababan li a'zamil uqubati, zai zama dalili ga mafi girman uqubobi wa a'dalul mathulat, da mafi munin misalai. Ina da sauran mintuna, jiya ma na bi bashi. Ko in bar muku in yafe haka saboda magariba ta yi kusa. Na'am. Ka sa lasifika ku? Ka sa lasifika. Kuna ji ko tambayar? Ka hura ne. Saboda tambayan ba ji ta ba, amsan sai ta zama wani abu.
Mai tambaya ne yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallah, mahaifi ne ya fara gina masallaci, sai ya wa ‘ya'yansa wasiya cewa su ƙarasa wannan gini cikin dukiyarsa, sai Allah ya ɗauki rayuwar shi. To bayan ya mutu sai ya zama akwai wani masallaci kusa da masallacin da ya rayu ba kamar nasan ba. Shi ne suke tambaya, to akramakallah, ya halatta su ɗauki wannan dukiyar su kai wancan masallacin rayayye su bar wannan da ya zama ba rayayyen ba?
To kun ji dai shi kuma ka kashe wannan. Kun ji dai tambayan. Mutum ne yake masallaci, sai ya ga ƙarshensa ya zo, sai yi wa ‘ya'yan wasiya in ya mutu a ƙarasa wannan masallaci. Shi kenan kuma ta Allah ta kasance ya mutu. ‘Ya'ya suka zo suka kalli masallaci suka ce, to ai ga masallaci kusa wanda rayayye, a sai da wannan masallaci a yi wani abu don a kai kuɗin can. To Allahu alamu, irin wannan ya kamata mutum ya san wurin. Kuma da ma jin maganan yana ganin wancan masallacin ya faru wannan masallaci. Tunda inda za a yi masallatai na juma'a ne ba za a yi ba, amma da za a yi wannan masallaci ya cika ɗalibai, shi ma wannan akwai masu karantarwa, akwai makaranta ana da ɗalibai a wurin ɗin, duka ai ƙaruwa ne. Sannan kuma wannan yanzu a ce maka za a sai da wuri, a sai da ɗakin Allah, a ce za a kai su, ya yi kama da wahala kuɗi su shigo hannu su fita yadda suka shigo. Ya kama da wahala. Tunda irin wannan kusan zaka ga kama ana neman wata laɓa-laɓan fatawa a sayar da wurin nan, a je kawai a yi amfani da kuɗin a kafci wasu ‘yan kuɗi a je a kai wa wancan masallaci, a ce an cika masa shi fa ice ko ƙarasa masa masallaci. Kuma yayin da ya fara masallacin nan ba faɗa ake da wannan masallaci da wannan masallacin ba. Yau da ce faɗa suka kaure tsakaninsu, wannan ya kaure, wannan ya kaure, suka ja suka rabu, to yanzu kuna son ku haɗa kawunansu. An yadda an haɗa kai, to yanzu ya za a yi? To ku ɗauki masallacin ku ba su mana. In dai haka ne. Yanzu a yi estimating ɗin abin da zai haɗa masallacin gaba ɗaya ɗauko a bayar. Su wanda suka ɗasa gida sai da masallacin. Kaga nan take wannan masallacin za a duba, a je a duba a ce to yanzu kaga muna murna yadda aka samu da masallacin nan da masallacin nan an haɗa kai. To dama can kuma haifin mu ga abin da yake, kuma dama ga dalilai, kuma a haɗu ɗin nan shine maslaha.
To masha Allah, mu ma muna goyon baya, to ga wannan masallacin. Amma yanzu banda ma wannan masallacin, a yi kiyasin nawa zai karasa shi. Miliyan kaza zai karasa shi, ya ɗauko ku zai ce to ba su. Sai a san yadda za a yi, duka kayanmu ne. In an ga dama a nan wa'annan, tun da yanzu muna da bukatan bayin Allah, in dai ana raya masallaci farkowa ake, shigowa ake, zuwa ake, wurare sun yi kaɗan. To saboda haka nan sai su duba su san yadda za su yi da wannan masallaci. Amma in ba haka ba, kawai aula wasiyan nan da ya bara a ƙarasa masallaci. Shi kenan ɗauki masallaci a damƙa shi a matsayin hubusi ne har illa masha Allah. Shi ne. To Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.